Wato ni na gama gano an raina min da wayo. Ya nuna man cewa duk tarkacen iska ne ni tara cikin gida. Fankan faya waɗanda ba su da amfani. Shi ne an ka ɗauki gonar to ta gado an ka sai an ka kai ni asibiti. Duk wata kadara ta mai amfani da nika kallo in ji sanyi kun ɗauka kun sayas.
Haba Malam Jalo, yanzu daga tashin ka daga rashin lafiya, madadin ka muna godiya da sa albarka sai ka bi mu da ciccinewa haka.
Malam Lauje kenan. Ai dole in tsine in kwashi albarka tunda an ka ɗauki dukiya ta an ka sai an ka kai ni asibiti. To sai ku bi ɗan man gonar da zan ci gaba da noma tunda yanzu kun sai da waccan ku kai ni asibiti.
Malam Jalo kenan, ai bani mamakin duk abin da zaka faɗi tunda ko da aka ɗauke ka baka san inda kake ba. Gonarka da dukiyarka komai yana nan, ba a ɗauki ko ɗaya ba. An dai saman ma tallafin lafiya ne daga haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan lafiya musulmi na ƙasa baki ɗaya, Islamic Medical Association, wato Iman, ƙarƙashin jagorancin Profesa Dr. Orubbe, haɗin gwiwa da asibitin mata da ƙananan yara ta Zubairu Bawa Community Women and Children Hospital Bungudu. Wannan dalilin ne yasa dandazon ilahirin al'ummar jihar Zamfara kwata suke mika godiya da jinjinawa akan irin namijin ƙoƙarin da suka yi don ba da magani da kula da lafiya kyauta ga marasa ƙarfi da kuma gajiyayyu. Da wannan ne ake mika saƙon godiya ta musamman ga mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, da Dr. Salis Ismail, da Profesa Hajara, Profesa Birnin Tsaba, Dr. AA Gusau, da Dr. Kamal, da Dr. Ahmad, haka Dr. Marafa da kuma Dr. Khadija, da Dr. Lawal Bungudu, da shugaban kwamitin walwala da jin daɗi na ƙungiyar, Honorable Alhaji Kabiru ɗan masanin Jangeru, haka kuma da senior direbas da suka yi ƙoƙari wajen jigilar mutane. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin. Wannan saƙon godiya ne daga dandazon ilahirin al'ummar jihar Zamfara kwata.